Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi al-amin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A taƙaice wannan tsokaci ne game da tsiye da aka shirya jiya ƙarƙashin shura wanda aka yi wa Lawan Triumph akan maganganun da ya zo ya jingina ya faɗe su ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙarshe ma yake da awan wannan maganganun kare tauhidi ne. Hasali wasu suka taya shi a matsayin cewa wannan kare tauhidi ake yi. Hakika kafin na ce komai, da yawa wayannan bidiyoyi sun karaɗe dukkanin midiya, kowa ya saurara da irin fahimtar da yawa abin. Amma akwai abubuwa da dama da nake so na gabatar, kasancewar na ce tsokaci ne, ba tsayi bidiyon zai yi ba, wanda muke so mu jawo hankalin al'umma da wanda suke saurare su fahimci game da wannan al'amarin. Na farko, shi lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam al'amari ne wanda yake hannun Allah baki ɗaya, ba wanda yake da iko da shi sai Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah ya alƙawarin cewa shi da kansa zai kiyaye lamarinsa, wallahu ya'simuka minan nas. Kuma Allah da kansa yake cewa wa rafa'na laka dhikrak, mun ɗaukaka darajanka ya rasulullahi. To hakika wannan abin tun farkon faruwansa lamari ne da an wakilta wa gwamnatin jihar Kano, kasancewa mun kyautata mata zato game da irin abubuwan da aka saurara tun lokacin kai korafi da wasu bayan Allah masoya manzo Allah suka kai, da irin jawaban da shi gwamna ya zo ya gabatar. Wannan abubuwa ne wanda da yawa al'umma sun ji daɗi da wannan abun, sannan kuma sun kyautata wa gwamnatin jihar Kano zato sosai sosai. Baya ga nan abubuwa sun bayyana wa'inda sa wa mutane shakku ƙwarai da gaske game da tafiyan wannan al'amarin, duk da cewa shi gaskiya a koda yaushe baya wato faɗi ƙasa, sai dai ya sha wahala. Abu na farko da nake so na yi kira a kai shine a wannan al'amarin game da zaman da je ya faru, akwai abubuwan tambaya da yawa, duk da akwai nasarori masu tarin yawa. Duk wanda ya saurara ya san wannan nasarar da aka samu, wanda har aka gama babu yanda aka ɗauko littafi ɗaya ko wani malami ko magabaci wanda aka ja larabci aka fassara irin maganan da ya faɗa. To amma meye dalilin wannan tsokacin? Shine akwai abubuwan da muke so mu ja hankalin mutane ya kai zuwa ga wannan al'amari. Abu na farko, shi wanda yake wato wakilin gwamnati Sagagi ya yi maganganu wanda sun kwantar da zuciyar duk masoyin manzan Allah da duk mai neman gaskiya, cewa za a zo a gabatar da wannan zama na muƙabala ko kuma zama na titsiye ta yadda kowace al'umma za su ga abin kai tsaye live. To amma ƙarshe sai muka dinga jin jita-jita, wasu ma daga cikin kwamitin shura mun kan dinga tuntuɓan su mu ji cewa yaya aka shirya wannan zaman, su waye wakilan tattaunawa akan wannan zaman, suka ce su ma ba su sani ba. Ma'ana wannan abu ne wanda aka shirya shi a ɓoye, bayan da sakatare ko kuma a ce kwamishina ne, Allahu alamu dai, shi wanda ake cewa Alai Sagagi ya ba da tabbacin cewa wannan abin za a yi shi ne open, kowa zai gan shi, ba bukatan sai an zo a ce za a yanko kaza ko wani abu. Amma ƙarshe hatta 'yan jaridu wato zama ne aka yi na bayan fage. Wannan abin ya sa mutane da yawa tabbas sun shiga shakku akan wannan zama sosai sosai, duk da irin alkhairin da zaman ya farar. Amma wannan abu ne wanda ya sa mutane sun shiga shakku sosai sosai. Sannan tsarin zaman da aka gabatar, da aka zo zaman shi wato wanda ake tuhuma a kai Lawan Triumph ya ce an turo masa abin a rubuce, hasali abin da za a fara masa tambayoyi ga abin da yake bukatan a tambaye shi, kuma an bi wannan tsarin. Sannan na biyu, an ba shi rakiyar mutane guda biyu, kaga shi uku kenan. Sannan a kwamitin zaman gabaki ɗaya an zo an tara wa'inda su ma kaman ba tuhuman abin suke ba, kare abin suka zo yi, sai ya zamto wato su ne wanda da a ce mafiya taron adadin zaman da suka zauna kenan. Wanda idan mun koma baya, wannan abubuwa ne wanda duka tsarin gwamnati ne, ma'ana wannan abin ta fuskar gwamnati ta yadda aka gudanar da zaman. To ko me ya shakkala na rashin daidaito da rashin barin malamai su yi tambayoyi da rashin barin malamai su isar da sako, to wayannan abubuwa guda uku suna ciki. Shine wato gata da aka nuna masa a tsaman, gata ne wanda yake mai kyau, duk da wannan gatan dai amma ba ta yi tasiri ba. Idan muka bibiya da wannan zaman, abubuwan da ya gabata a ciki shine wasu daga cikin jerin gwanon malaman an zara sunansu. Musamman idan muka duba Sheikh Abubakar Madatai, duba da cewa su wanda ake tuhuma sun yi ta cewa ya dai a saka Malam Madatai, to da sai aka je aka cire sunansa, kamar irin Sheikh Nura Arzai, kamar irin su Malam Bazallahi Kabara, da kamar irin su Malam Jamilu Alkadiri. Wayannan duka mun ga an yi omitin din sunan su duka an cire. Wanda kaga a abin da ya kamata a ce an zo ga irin wannan zama, zama ne wanda za a tuhume shi wajen tabbatar da gaskiya, kuma zama ne akwai wanda suka yi korafi, kuma wanda suka yi korafin nan kowanne suna da wakilai. Kamar yadda aka ɗauko da cewa dama za a yi ma kowa adalci, to wannan abubuwan ne kamata a fara dubawa a cikin wannan zama. To amma abin da za ku kula yan uwa shine, da aka zo gabatar da wannan zaman, zama ne wanda yana da scenario. A baya an yi zama da Sheikh Abdul Jabbar. Abin da aka gabatar na farko a zaman nan an yi shi ne open, ba wani abin da aka ɓoye shi, sai da aka sanar da ranar da za a yi zama, aka sanar da wanda za su zauna, sannan aka sanar da kuma abin da za a zauna a kayansa. Amma kaga wannan babu wannan masaniyan, da yawa daga cikin kwamitin shuran ma ba su ma san zaman ba, su ma labari suka ji sai daga baya, wanda da yawan su wasu mun tuntuɓe su haka suka gaya mana. Sannan na biyu, da aka zo zaman, a maimakon ya zamto an mai da shi zama ne na tuhuma, sai aka ce zama ne ya zo ya kare kansa, ya yi bayani kawai. Sannan kuma da ya zo ya faɗa abin da ya faɗa, malaman da suke masa tambayoyi sai kuma ya zamto da yawansu ba a ba su daman su ci gaba da masa tambayoyi ba, sai aka ce a ai kawai ya zo ya yi bayani ne, a matsayinsa su na manya ne. Sannan wakilan da suke magana da tattaunawa da game da ƙara, babu wayin da aka ɗauko wakilansu ta hanyar ba su dama kamar yadda shi aka ba shi dama ya zaɓo mutanensa. A'a, ita kwamitin ne ta zaɓi wayin da take so, wanda kuma gaskiya ba haka aka tsara a wancan zama da aka yi na Sheikh Abdul Jabbar ba. A'a, shi kadai aka bar shi ya zauna a yanda yake, shi kadai aka bar shi ya zauna a wanda yake. Duk wanda kuma yake tare da shi an hana shi ya ce uffan, sai dai wanda bai tare da shi. Sannan kuma wanda yake so tattauna da su ba su ba ne aka zaɓa, sai wanda su masu kai harin suka zaɓa. Amma wannan sai ya zamto an ba su daman duk wanda ba sa so ya zo wajen sai da aka cire shi. Sai ya zamto wanda suke wajen wasu manyan bayin Allah ne dattijai, wanda ba ma ba su saba jin abubuwan da yake faɗi ba, ba su san irin kazaman maganganun da ya ba, sai a wajen wasu wanda suka ji sa ce wannan kaza ne, wannan kaza ne. Sannan kuma su ba abokan tattaunawansa ba ne, ba za su sake kirje su yi magana su faɗi abin da yake ransu ba, duba da kada ya musu rashin kunya ko wani abu makamancin wannan. Allah ya taimake mu. To idan muka duba wannan abubuwa, abubuwa ne wanda sun sa da yawa al'umma a cikin shakku game da wato ya sa al'umma da dama shakku game da wannan tattaunawa da aka gabatar. Sannan idan muka duba abu na gaba shine jagorancin zama. Zama da aka ce za a idan kare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kuma tabbatar da martabansa, to yana bukatan a tabbatar da malami wanda yake masanin addini ne. Amma sai aka ɗauki ɗaya daga cikin wanda rawani ne na sarauta yake da shi, wanda ala ayyi halin da yawa sarakuna musamman an ce waziri malami ne. To amma shi da kansa ya yi itirafi a wajen, ya ce wannan harka ne na malamai wanda an san cewa shi fa bayi da kwari a wannan fannin. Idan mun koma wancan za mu ga malami aka ɗauko, kuma malamin ma kuma kowa ya san shi da ɓarayinsa da kuma matsayinsa, amma tun da burin adalci ake buƙata, in an saurara za a san me aka yi. To amma wannan sai aka ɗauko wanda yake mai sarauta, sannan aka ɗauko wanda yake wakilin gwamnati, su aka jagorantar a zaman. Kaga inda malami ne ƙarshe zai tabbatar da abin da shine fahimtarsa a kai. Wannan ma kun ga wannan na da abubuwa wa'inda yasa da yawa cikin al'umma suke wato tambayoyi ko kuma wasu abubuwa wanda a cikin wannan zaman za a iya ce har yanzu ba su fito kai tsaye ba. To wannan yasa al'umma da dama sun yi zargi na cewa duk yi akwai ko sakin gwiwa a ciki, ko wasu daga cikin wanda suke kula da wa'innan al'amarin suna bin abin ta ƙasa suna mata lumbu-lumbu. Duba da gwamnati a baya shi Sagagi ya fito yake cewa wannan wato Lawan Triumph an dakatar da shi game da dukkanin wata karantarwa da dukkanin wani abin da yake gabatarwa a garin Kano. Amma a wannan washe garin abin zuwa sati ɗaya sai gashi nan ya hau kan mimbari, ba irin gwamnati a kai, babu wani magana a kai. Bayan ya hau kan mimbari ya yi maganganu, sai kuma can sai aka ga ya sake dawa da abubuwan da yake yi na maganganu a ci da sunan karatuttuka, kuma ya ci gaba da kaifafa harshe da irin abubuwan da yake yi. Hasali ma sai aka ga 'yan sanda da makamantan hukumar tsaro suna wato ba shi kariya. Wannan abubuwa ne wanda su ma ya kamata a gwamnati ta fahimci cewa al'umma sun sa mata ido, Kuma suna mata kyakkyawan zato. Wannan abubuwan babu abin da zai sa gwiwan wasu ya rauni, kuma ba shi zai tabbatar da hujja ko dalili ba. Shi Allah subhanahu wataala ya alƙawarin shi zai kare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta yanda da kansa Allah subhanahu wataala yake faɗin cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Idan kun taimaki annabi to wannan kun yi wa kanku, in ba ku taimake shi ba Allah ya riga ya taimaki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wasu daga cikin yankokin bidiyo idan muka duba, malaman nan sun yi ƙoƙari wajen su bawa manzon Allah sallama kariya, su saukar da shi wannan Lawan Triumph akan mummunan fahimtansa na ya ɗauko magana ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar maganan da aka kawo, maganan kwarkwata, maganan shiga ɗakin mata da makamantansu, maganan abubuwa dai ga sunan wanda kamar yadda al'umma da yawa ba su san ana yawan maimaita su, wayannan abubuwa ne wanda duka suna ciki. To a wannan zama ƴan uwa idan muka bibiya za mu fahimci cewa akwai wani abubuwa wanda har yanzu al'umma suna buƙatar tambaya kansa, domin malamai da yawa sun tambaye shi, wanda wannan yana cikin nasarar zaman abin da ya tabbatar. Nasara na farko shine gwamnati ta ba da ƙofa ta inda ta ba shi adalci, an kawo shi, an ba shi wakilai, sannan an ba shi mataimaka, an ba shi dama ma fiye da wanda suke tambaya, fiye da wanda suke zama. Amma har aka tashi a zaman ba littafi ɗaya da ya buɗe ya karanto maganan kwarkwatan nan, babu shi. Hasali ma nasarar da aka yi na farko ya ce ƙarya ake masa, shi bai yi maganan kwarkwata ba, ƙarya ake masa, yana raddi ne ma 'yan ƙalaƙato mai tatsi ne kamar yadda ya faɗa. Amma Allah ya sani duk wanda ya saurari odiyoyi da suke yawo, mutumin nan ya jingina maganan kwarkwatan nan. To wannan nasara ne na farko, tunda ya kore, dan gaba ba za mu ji wani da sunan kare sunna ya zo ya ce shugaba alaihi salatu wasalamu akwai kwarkwata ko makamancin haka akan sa ba. Muna farin ciki da wannan nasarar da aka samu. Allah saka mu wannan malaman da alkhairi. Na biyu shine mutumin da ya dinga kurarin cewa minti 2 zai tabbatar da abin da yake faɗi, sai gashi an zauna a minti 2 an bashi minti 30 ya faɗi duk abin da zai faɗa, amma abin da ake buƙata iya wannan wajen ne kawai, kawai ya ja baki ya ce ga wajen. Amma dukkanin malaman nan mafiya yawancinsu sun tashi a matsayin bai nuna musu wannan wajen ba, wanda suka saurara ma ba su ga wannan wajen ba. Kaga wannan ma abu ne wanda ya kamata hankali ya koma kansa. Kai da kace minti 2 zaka nuna, dama tun wannan lokacin da na ji Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yana cewa a minti 2 zai nuna, gashi an zauna, farko ma da aka tambaye shi ya ce bai zo da littafi ba. Ba yanda za a yi kasan ga maganan abin da yake akwai, amma a zo a tambaye ka ce kai baka zo da littafi ba, kaga wannan kuskure ne. Kawai ka yadda abin da kai ba daidai ba ne. Wannan maganan bai kamata a gaya wa manzon Allah ba. Magana a jingina annabi kwarkwata babu shi. Magana a ce manzon Allah na kwanciya a'udhu billahi maganan cinyan wata babu shi. Magana a ɗauko a ce wane ya halaka a gaya wa annabi babu ita. Magana a ɗauko maganan bunsuru ko arna a gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wannan ta hanyar kamanta shi da su babu wannan maganan. Wanda ƙarshe sai aka bige da da'awar cewa a'a wannan hadisin sahihi ne, wannan hadisin da'ifi ne, duk abin da ya zauna akai kenan. Wanda tun kafin wannan zaman an riga an yi underlying ba mu maganan ingancin hadisi ko da ifancinsa, duk babu wannan batun. Magana kawai ake akan cewa nuna yanda aka kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan mu'jizar da Allah ya annabi, wannan karamar da Allah ya annabi, da maganan arna ko maganan tumaki. Wanda wannan wajen har ya gama zamansa bai nuna ba. Ƙarshe ma ya je ɗauko maganganu akan hadisin ragon ma'aiki da aka yanka da makamantansu, bayan ga hadisi nan na Samaratu ibn Jundub, al-Imam Tirmidhi ya rawaita, wanda yana faɗin cewa idan ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qultu akhalal ainaini wa laysa bi akhalin, idan na ga manzon Allah nakan ce mai tozalin idanu, ko bai sa tozali ba ka annabi Muhammad yake. Wannan sifan manzon Allah ne, sifan annabi Muhammad ne. Wanda in an ce anjala ana magana ne irin sifa na idon shugaba alaihi salatu wasalam. Ga kuma hadisi na cikin Shama'il al-Muhammadiyya na al-Imam Tirmidhi, gashi nan a cikin Shama'il al-Muhammadiyya. Amma kuma ka tafi zuwa ga wani waje wanda ba wannan ba ne abin da ake buƙata a kawo bayani. Duk maganan cewa wane ya inganta, wane ya da'afa, wannan ba shi ba ne. An haifi wane da kaciyan da bai complete ba, wannan ba shi ba ne. A'a, ɗauko yanda wani malami ya kamanta shugaba alaihi salatu wasalamu da wannan wanda kake cewa an haifan. A'a, wane ya rawaito littafin sa ba wannan ba ne. Wane ya rawaito ba maganan wane ya rawaito ba ne. Ai an rawaito a Qur'ani ma ko yanda aka ce Fir'auna misali mutum ne.
A Qur'ani akwai inda aka ba da labarin Fir'auna, akwai kace to shikenan tunda Qur'ani an ce akwai Fir'auna, ya ka ɗauko kuma ka hada da annabi. In ai ma ya kace a ai Qur'ani ma ya kawo maganar Fir'auna, ba haka ake so ba. Shin ya hada da ya kawo? Babu wannan. Saka duk abubuwa ne wa'inda safsada ce wanda ba su da ma'ana, wanda in an ce za a bibi wa'innan abin a ilmance, to abu ne wanda za a bata lokaci ko kuma a ce a ɗauri kashi ko a bata igiya. To wannan mun ji daɗi da ya ce ya kora ƙwarƙwata. Sannan kuma batun kwanciya a cinye da makamantansu duka ƙarshe dai wasu abubuwan dai kaman wato ya yi inkarin su ne ba tare da kuma an ba da dama wa malamai su tabbatar da tuhuma a kansa game da wa'innan abubuwan ba. Sannan nasara da muka sake samu a wannan zaman shine ya bayyana jahilcinsa ƙarara ta yadda baƙaƙen da yake jan su duka ba ma magana akan abin da suke yi ba. Misali har yanda yake tashi na cewa wai nadarallah hamra'an, ka duba irin wa'innan abubuwa. Wannan shine a matsayin malamin da yake gyara wa malamai, malamin da yake ƙoƙarin ya kare kaza ya gyara kaza. Baka fahimci jan larabcin ba, maganin manzo Allah kana bata masa, hadisin daga al-Imam al-Bukhari, hadisin waye, duka ba za ka iya jan su ba. Jan bakin baka karanta daidai ba, baka karanta bakaken, malaman sun haƙura sun sha wahala da wannan abubuwan. Nadarallahu hamra'an, wanda nadarallahu, amma ka zo ka ce nadarallahu hamra'an. Duk irin wayannan suna nan abubuwa wayanda daga jan bakin an ja ba daidai ba, fasarar ba daidai ba. Amma abin da yasa malamai ba su bibi irin wayannan abubuwan ba shine buƙatan mu abu ɗaya ne, ka nuna wajen ja bakin. Kuma har a yanzu in akwai wajen ja kawai ka mata underline ka nuna wajen, ba a kawo ba. Maganan cewa ɗaya daga cikin malamai, idan mun koma maganan Zadul Ma'ad, maganan Imam Ibn Qayyim al-Jawziya, Ibn Qayyim al-Jawziya bai kawo batun wannan maganganun ba. A'a, kawai bayani ya akan mu'jizan manzon Allah, ya ce an kasu kashi uku. Ya kawo maganan cewa manzon Allah sallama an haife shi da kaciyarsa, ya kawo masu cewa Jibrilu ne ya masa kaciya, ya kawo masu cewa kakansa ne masa kaciya. Amma ja bakin yanda Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce wannan da wane da wane da tumakai da arna, babu wannan magana a cikin littafinsa, babu wannan magana. Shi yasa duk daga littafi da aka zo da su, ƙarshe da aka ce ina littafin ka ce baka zo da shi ba. To kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne a ciki. Kuma daga ƙarshe sai yake ce ai haƙuri, kake ce ai haƙuri, inda tuntuni ka san da ka ba da haƙuri, bai kamata ka yi wannan jara'ar ba. Kawai maimakon a zo da littafi a haƙura, kawai ka zo wajen littafin da zaka ba da haƙuri ba sai ka rubuto ba, da bakinka kawai zaka ce wannan abun da na yin an mun mummunan fahimta, ai haƙuri, ni ma na yi kuskure, ai haƙuri, shikenan. Amma sai ka zo wajen ka taro littafi kamar zaka ja da malamai, kuma ka gama ka tashi ka ce ai haƙuri. Wani abu ne wayin da misali ba yanda za a yi da ka ce a minti 2 zaka zo da dalili, kuma ka zo kuma a minti 2 ka ce ai haƙuri, a minti 30 ko awa 2 ka zo ka ɓata wa mutane lokaci ka ce sai haƙuri. Wannan kaga duka wannan kuskure ne, abubuwa ne wa'inda ya kamata hankalin mutane ya kai gare shi. To abu na ƙarshe, kamar yadda na ce ni ba jawabi zan yi da yawa ba, a bambanci dai ya bayyana ƙarar a cikin wannan zama, kuma wato ba abin da ya saura mana game da mu kira zuwa ga shura. Na farko, shura ku ji tsoron Allah. Lamarin Allah lamari ne mai girma, lamarin manzon Allah abu ne mai daraja. Kalmar na faɗi ko na yi nasara duk ba a buƙata a cikin harkan Annabi Muhammadu. Abin da ake buƙata shine yaya ka daga girman manzon Allah. A'a, ni dan ƙungiya ne, bari in kare kungiyata, wani abokina ne, bari in tare shi. Don duka mun ga irin wayannan makamantan a cikin wannan abin. Misali, hatta wa'inda suke da awan sunna, lokacin da aka zo aka yi na Bauchi, kadiyar Bauchi, wasu da yawa sun yi ta kyaran Malam Idris, amma wannan kadiyar sai suka dinga ba da kariya ma dan uwansu, wanda suka dinga cewa Malam Idris yana tada taratsi, kuma wai su ne kuma suke hannun dama wajen idan ya rikice su dan taimake shi su kaza, abun da ban mamaki. Su kuma suka dinga cewa Malam Idris kana taratsi. Ɗaya daga cikin wakilan Idris yayi gaskiya, yake cewa kadiyan Malam Idris fa akan kadiyan Allah ne, wannan kadiya akan annabi ne, amma kuma kun zo kuna ba mu wannan kariya, me yasa muka ji ku na Malam Idris kun yi shiru? To abin da yasa nake so in kawo wannan maganan shine, kwamitin shura an gine ku ne don ku kare amana na addini, kuma ku fahimta wannan kadiyar kuna mata kallon ƙaramin kadiya ne, amma tana da girma. Idan har kuka jazza da kanku kuka saka hannu cewa wannan abin a'a sunna ne, eh kawai shikenan akan shi ya tabbata yayi kuskure, gwamma ku tabbatar da kora wannan mu'jiza ga Sayyidina Rasulullah sallama, ku tabbatar da kuma kamanta annabi da kazaman maganganu. To Kano fa gari ne mai girma, wata rana za a zo wanda ba musulmi ba ne zai ɗauko sunan manzan Allah ya kamanta da wani arni.
Zai ɗauko sunan annabi ya kamanta da wasu wato kazaman halitta ko munanan ɗabi'u, ba ku isa ku yi magana ba, in kun yi duniya za ta muku dariya. Wannan a kankin hankali kenan. To balle kuma a je ga wajen Ubangiji madaukin sarki. A lokacin da aka ce wayannan malamai ne, to kamata ya ga cewa kun ji tsoron Allah, kun tsaya kun kare addinin Allah, kun ba wa manzon Allah sallallahu alaihi haƙƙinsa ta hanyar kiyaye martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan aka duba bambance-bambancen abin da dama da gaske, na farko an tara jama'a ne wa'inda daga baki ɗaya sun zo su dafa masa ne. Malaman da kuma suke so su yi tambaya, he ka ji malami ya tambaya ce a'a wannan ai ba mun zo ne dan a masa tsiye ba, ba muƙabala aka zo yi ba. A'a, to ba muƙabala ba, amma ba dama a yi tambaya. Malami ya tambaye shi kamar yadda yanzu ga bidiyon malami ya tambaye shi dan Allah dan annabi, a duk littafin nan da ya kawo ina maganan yanda wani malami ya hada da manzon Allah, bai kawo ba. Ya sake kame kame, ya sake masa tambaya, bai kawo ba. Sai aka ce a malam ku daina mai irin wannan tambayan, ai ba muƙabala aka zo ba. Dan Allah dan annabi, in ba a muƙabala ba ba a tambayan mutum ya kawo dalili. Kuma an ce ya zo ne ya kare kanshi, a an tara malamai ne dan kawai shikenan ƙarshe in an tashi a ce a ai ya zo ya kare kansa a wajen malamai, ai ba haka ake yi ba. Magana ne wanda ana jiran a ga wannan wajen. Kuma menene matsayin wannan zaman? A abin da ya faɗa shikenan ya kawo, in ya kawo ina abin yake? Babu shi. Saka wannan abubuwa ne wanda ya kamata a kula, a kula da gasken gaske, shura su kula. Idan ba haka ba dai zamto wannan kalmar shuran shura-shure zai fita amfani. Amma malaman da suka tsaya suka yi iya ƙoƙarin su, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma mun ga irin yadda suka titsiye shi da tambayoyi bai iya ba da amsa ba. Wannan abin ya faranta mana rai, duk da cewa abin da ya kamata matasa ya kamata a aji. To amma shura ta ce ba ma ta tsiye ta masa ba, kawai ta kira shi ne ya zo ya kare kansa, ya yi maganganu a gaban su, ba he wani ya tambaye shi ba. Kamar yadda mun ji daga bakin malaman, an ki a ba su daman ma su tambaye shi, a kawai shine yayi maganganunsa ne su saurare shi ya tashi ya tafi. Wannan shine matsayin da shura muka fahimci abin da suka aje kenan. Sannan kuma duk wanda bai son ya gansu an cire fuskokinsu, wanda idan mun auna fa da abin da ya faru a baya kafin a yanke hukuncin Sheikh Abdul Jabbar, sai da ya zamto an jera dukkanin wanda suke wajen makiyansa ne. An yi doka ma wanda za su shigo, an zo da kyamarori wanda ma shi ba nashi ba, amma wannan kuma su ne aka ba su daman su zo da kyamarori. Al'umman ma da a yi zaman da su da yawa ma ba su sani ba, mun da suka yi karan ma ba su sani ba. To ai ba bukatan a kawo shi kuma, tunda dama an yi a ɓoye ne, he a ɓoye shi a ci gaba da yi. An yi shi ne dama a bayan kyamara, shikenan. To ba bukatan a zo a kuma kunna kyamara yanzu, ba wannan buƙatar. Wannan shine abu na farko kenan. Abu na biyu shine kira zuwa ga gwamnati. A mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, al'umma sun kyautata maka zato, musamman masoya manzon Allah, kuma su ne majoratin jama'an garin Kano. Wannan abin zai taɓa wato madubi na ganin da ake wa Kano, zai canza kasancewan jama'a ne wanda suke kishin manzon Allah, jama'a ne wanda suke kare martaban annabi, kai ma ana ma wannan kyakkyawan zaton. To wannan abin zai canza tunanin al'umma da dama game da view na Kano ga baki ɗaya. To ana kyautata maka zato, wannan yasa al'umma suka kasankance cewa za a bi ta hanyar da ya kamata wajen a gabatar da wannan al'amarin. Amma wannan scenario da abubuwan da ya faru na gwamnati ta ce kaza, a ga an ɗan saba, wasu al'umma suna ganin kaman akwai wani abu a ƙasa, imma na kaman ko ana jin wani tsoro na irin yadda wasu suka dinga fitowa, imma ta kamun kafa daga sama, wasu suna bakin ɗin lamarin, ko da awan cewa a'a mu za mu kada kai, za mu zo da dangwale da shauransu, wanda al'umma ne tsirararru a cikin su suke wannan maganganun. To yana da kyau a matsayinka na gwamnan Bauchi a tsaya, ai gwamnan Kano afwan, ina ce gwamnan Bauchi duba da tunanin abin da yake faruwa a Bauchi. To a tsaya a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi abu kamar yadda aka ce kar a sa siyasa, kar a sa siyasa. Kuma mu burin mu idan ya kawo kaga mu barranta da littafin, in bai kawo ba kaga a tabbatar da shi akan abin da yake kai kuskure ne. Iya wannan gwamnati ta tabbatar da wannan maganan a jingina annabi kuskure ne, mu ta yi mana abin da ya kamata. Amma kada a bari wasu 'yan siyasa ko wasu masu ƙungiyanci ko wasu masu wani ta'assubanci su shiga su sabka wani dafin da ƙarshe kai zai dawowa. Shi manzon Allah sallallahu alaihi ko an ba malawan Triumph kariya, annabi Allah zai kare shi. Idan ba mu duba ba abin da ya faru a Bauchi, malamai da dama sun taru, har jirage suka dinga sauka a Bauchi domin a zo a ba da kariya wa na Bauchi akan abin da ya akan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi. Amma ƙarshe mai yawa ya gwamnati ta bar shi shekaran farko cikin kaskanci yayi shi a prison.
Shekara ta biyu ya zo ya yi shi a cikin ɓuya. Shekara ta uku ya yi shi a cikin jinya. Ƙarshe kuma Allah ya karɓa abinsa. Yawan da suke ganin sun kare shi a duniya, a lahira me ya faru? Har yanzu ba wanda zai ce maka ga abin da ya faru a lahira, kuma kowa a tsorace yake. Ba wani a cikinsu da zai hau minbari ya maimaita maganar Lawan Triumph. Ko shi Lawan Triumph din ne bai isa, in dai da gaskiya kawo hujja, ya sake maimaitawa akan mimbari wannan satin, ya sake maimaitawa abin da ya faɗan yanda ya faɗa, ya nana ta faɗin shi ga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan abu ne wanda yake nuna maka cewa idan akan manzo Allah ne, kada wani ya burge ka dan dai kare ka, a'a, ka girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lamarin Allah ka bar masa kayansa. Kurakurai dan adam yana yin su da dama, idan yayi koma ga Allah, Allah yana duba zuciyarsa. An yi wasu a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin rayuwarsu da suka yi, ga irin su Ka'ab ibn Malik da makamantansu. Amma kada wani ya ziga ka, ka zamto ka tsaya a wani waje wanda ƙarshe zai cutar da kai. To mai girma gwamna, kai kuma abinda muke maka kyakkyawan zato, masoyin manzon Allah ne, kuma kana kula da miro na Kano da tambari na Kano na cewa masoya Annabi Muhammadu ne, kuma kana kula da adadin jama'an da suka zaɓe ka Muhammadawa. To wannan kwamitin shura sun gabatar abin da ya kamata. Alhamdulillah, malamai sun yi tambayoyi masu ma'ana, kamar wasu daga cikin malamai sun yi tambayoyi masu ma'ana, kuma tambayoyi ne wanda ya tabbatar da ba ma tsiyan ba, ƙarshe bai iya kawo musu amsa ba. To za a kawo wannan takarda gabanka, kai ya rage ka gani wani hukunci za ka ɗauka. Hukuncin nan na farko, a'a, za a ce masa to alhamdulillah an maka nasiha ka tafi. To irin wannan scenario na bayanka. An yi wa Malam Abdul Jabbar, wanda da yawa al'umma hatta su kansu sun tabbatar siyasa ya shiga ciki. Abdul Jabbar ya yi maganganu wanda mu kanmu ba ma kan wannan maganganun, mun kuma fito mun tabbatar wa duniya ba ma kai da dalilanmu da hujjojinmu. Amma ƙarshe abin da gwamnati ta yi da dama, da yawa daga cikinmu sun tabbatar da akwai siyasa, sannan daga cikinsu su ma sun tabbatar da akwai siyasa. Hatta Malam Idris ya tabbatar akwai siyasa. Sannan da dama a cikin kanan sun tabbatar da akwai siyasa, da koma ina ne sun tabbatar akwai siyasa. Kasancewan yana kare ku, wannan abubuwan, wasu abubuwan suka tsananta a cikinsa. To shikenan, shi wannan ya zo a haka na yakan ku ne, kuma ya zo ya shiga wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ce ya wuce ya tafi. To shi kuma wancan kadiyar ya za ku yi? Za ku ci gaba da riƙe Malam Abdul Jabbar ne a matsayin shi kuma a'a bai da gata? Koko za ku ga meye ya kamata ku yi? A kira shi shi ma a masa nasiha. Shikenan, kaga mace a to shikenan, za a kira Malam Abdul Jabbar shi ma a hana kowa ya yi magana. In ya zo ya ce kaza da kaza ne, ya faɗa abin da yake so ya faɗa, ya ce ya wuce tafi, kamar yadda aka yi ma wannan. Amma idan ba haka ba, adalci ba ta samu a wannan wajen ba. Kuma muna maka albishir, idan ka tsaya wa annabi Allah zai tsaya maka. Kuma muna maka albishir, idan ka tsaya wa annabi, masoya annabi Muhammadu za su tsaya maka. Amma kalmar masu cewa za su dangwala zaɓe, in ka kula tsirararru ne, kuma da yawan su ma baki ne, ba ma 'yan garin ba ne ba. Ƙarshe kuma ina da kira zuwa ga Muhammadawa, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cikin birnin Kano, wanda suke ganin girman annabi a kowane aƙida suke, musamman 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa da 'yan uwanmu 'yan shi'a da 'yan uwanmu wanda ma suke da wasu aƙidu daban-daban. Muna kira duk wanda wannan abin yake ci masa rai, yake kuntata shi, kada ya ce zai ɗauki mataki a hannu. Ba a ɗaukan doka a hannu. Allah ya ba da amananku na rayuwanku da mutuncinku da addininku da lafiyanku a hannun gwamnatin jihar Kano. Kuma Allah zai tambaye ta, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Abinda muke ba da shawara shine duk masoyin manzon Allah ya tsaya yayi ƙoƙari wajen yawaita addu'a. Addu'an nan shine Allah ya ɗauka mana mataki ta yanda ba mu sani ba. Kun ga irin yanda muka jajirce a nan garin Bauchi, kun kuma taya mu da addu'o'i, yanzu ma muna taya ku da addu'o'i da ƙarfafa gwiwa. To ai ta addu'a, Allah yana nan. Idan an ɓoye mutum ne ana ganin an bashi kariya, an bashi tsaro, to Allah yana nan. Amma ba a ɗaukan mataki a hannu. Masu cewa za su ɗauki kaza, ba a haka. A zauna lafiya, a yawaita yin addu'o'i. Allah kana gani, kai ka alƙawarin kare manzon Allahnka, kai alƙawarin ɗaga kimarsa, ga wani ya zo yana saukar da darajar ma'aiki, kuma ya nace a kai, kuma wasu suna taimakon shi. Allah, duk wanda yake taimakon sa a kai, Allah ka lalata lamarinsa. In mai siyasa ne, in ɗan siyasa ne, Allah ka jefa mai baƙin jini, ka raba shi da kujeransa. In har kuma mai sarauta ne, Allah ka yanke bayansa. In har ɗan kasuwa ne, Allah ka jefa mai talauci da mummunan asara. In kuma mai ƙarfi ne, yana jin lafiya ko hukuma ko wani abu, Allah ka karya karya lakon jikinsa ya zama ba shi da ƙarfi. In malami ne, ya Ubangiji Allah ka jarrabce shi.
Allah ka jarabce shi da mutuwa babu imani. Allah, duk wanda yake tsayawa a cikin wannan al'amarin dan cutar da Sayyidina Rasulullah sallama da kaskanta shaninsa, Allah ka hukunta su. Wannan shine addu'o'in da muke ba wa al'umma a ci gaba da yi, kuma a zauna lafiya. Kuma muna kira zuwa gwamnati lallai ta mai da hankali, kada wasu a ƙarƙashin ƙasa su cutar da ita kuma ba tare da sun kula ba. Amma muna saurara, muna zuba ido, iya abin da za mu faɗi kenan. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Alhamdulillah.